Sihiri kafirci ne. Wadda ya rungumi sihiri to ya rungumi kishiyar imani da musulunci. To sai aka rungumi tsafe-tsafe. Duk abin da da su zo da shi, duk abin da da su zo da shi, in kana so ku yi balancing sai ka ajiye addini a gefe. Duk yadda ka yarda da abin da suka zo da shi, in dai kana riƙe da addini ba da a tafi da kai ba. Kowane ɓangare, kowane ɓangare, kowane ɓangare na rayuwar mutane, in dai wani abu ne da mutane suke buƙata a rayuwa, to da ka samu an shigo da harkokin tsafe-tsafe a cikinsa, illa man rahim Allah. Shi yasa ba abin da za ka ma kanka gata kamar ka riƙe addini da imani. Wannan siyasa da kaga ake da sauransu, akwai waɗanda kamar imani ne. Idan ma ba za ka shiga harkan tsafe-tsafe ba, akwai miyagun matsafa da ake ganin kamar dole ne ma sai ka hada da su kafin ka iya cin zaɓe. Jama'a mun fahimta? Suna nan. Wannan kujera da kaga ake tabo, ake tafa fituka, wannan na neman abu kaza, sai wadda Allah ya ma rahama. Amma na da wahala, na da wahala wadda bai san addini bai shiga ba a haɗa shi da wani matsafi da za a je a yi harkan tsafe-tsafe ba. Haka in kasuwan da ba su san addini ba su ma sun shiga harkan tsafe-tsafe. Harkan ofis fa wannan da ka gani ana tsafe-tsafe. Harkan ofis ana tsafe-tsafe. Ana yi, ana yi, ana yi. Haka ne ko? Haka ne. Ƙwallo wannan da kaga ƙwallo da ake ƙwallo, ba fa ƙaramin tsafe-tsafe ake a harkan bol ba. Wani filin ƙwallon kafin a je a yi ƙwallon sai an je an yi binne-binne a filin ƙwallon. Haka ne. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Filin ma sai an je an yi tsafe-tsafe a filin kafin a zo a buga bol. Yana faruwa. Harkan tsafi ya shiga abubuwa da yawa na rayuwar al'umma. Harkan tsafe-tsafe ya shiga abubuwa da yawa na rayuwar al'umma. Wai kuma mai duk ake buƙata? Duk abin da ake buƙata shine duniya. Allah ya ce wai ta'allamuna ma yadurruhum wala yanfa'uhum. Allah ce suna nemo abin da zai cutar da su, abin da ba zai amfane su ba. Sai ce walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Allah ya ce kuma sun sani duk wanda ya shiga harkan tsafi, Allah ya ce ba shi da rabo ranar alkiyama, ba shi da rabo. Wata tama mijinta sihiri, wata tama kishiyarta sihiri, wata tama ɗan mijin sihiri, wata tama uwar mijin sihiri. Haka ne harkan tsafe-tsafe. To Allah ya yi bayani a ƙur'ani, zai tambayi aljanu ya ce kun batar da mutane da yawa, su kansu mutanen da su amsa ma Allah su ce a Allah duka mun amfani juna ne, sun mana aiki mun musu aiki. Eh, sun mana aiki mun musu aiki. Istamta ba'duna bi ba'd. Wa balagana ajalana allazi ajjalta lana. To yau kuma gashi Allah mun iso wa'adin da ka yanke mana. Ba shikenan ba, ba shikenan ba, shikenan. In kasuwa ce ran da ka mutu ta tsaya, idan ofis ne ran da ka mutu ya tsaya, duk abin da kake ji da shi ran da ka mutu kan ai magana ya kare. Ina jin a can ko cikin suratu saba'i ne nan ma wa yawma yahshuruhum ne ko
ويوم يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون.
na'am qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim
قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون.
bal kanu ya'buduna al-jinna bal kanu ya'buduna al-jinna Falyawma.
فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا ونقول للذين ظلموا ذوقوا ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار التي كنتم بها تكذبون.
Allahu akbar. Allah ya ce wa yawma yahshuruhum jami'an, randa Allah zai tara bayi baki ɗaya, thumma yaqulu lil mala'ikati, sai ya ce wa mala'iku, a ha'ula'i iyyakum kanu ya abudun. Allah zai ce waɗannan batattun ku suka bautawa a duniya? Qalu subhanaka, mala'iku sai su ce tsarki ya tabbata gare ka Allah, anta waliyuna, mu Allah ai kai ne majibanci mu, kai ne ubangijin, kai ne mai mana komai, Allah kai ne abin bautanmu. Balkanu ya abudunal jinna, Allah sun kasance suna bautar aljanu ne a duniya. Jama'a kun ji ko? Eh, suna bautar aljanu ne. Suna nan manyan ƙungiyoyi, waɗansu da tambarorin bautan Iblis ɗin ma suke rayuwa. Da tambarorin wannan bautan shaidanu da shi suke rayuwa. Anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna aljinna, suka ce Allah aljanu suke bautawa. Aktharuhum bihim mu'minun, mafiya yawansu sun ba da gaskiya da aljanu. Sun ba da gaskiya da aljanu, sun yi imani. So agunsu suke neman komai, agunsu suke neman komai. Allah sai ce fal yawma, a yau, ba ranar gobe ba, la yamliku ba'dukum li ba'din naf'an wala darra. Allah zai ce to yau dai ba wadda zai iya mallaka ma wani amfanarwa ko cutarwa. Yau an zo ƙarshe, an zo ƙarshe, an zo ƙarshe, an zo ƙarshe. Mafi girman laifin da za ka yi ma Allah ka isa alƙiyama a hagunce shine shirka da Allah. A ce ka shiga harkan tsafi, ka shiga harkan tsafe-tsafe, ka haɗa Allah da wani, ka yi tarayya ma Allah. Mafi munin haɗuwa da Allah, ka je gaba ga Allah ka yi shirka da Allah, ka yi shirka da Allah. Mafi munin haɗuwa da Allah, ka je gaba ga Allah ka yi shirka da Allah. To wani ɗan kasuwa ne zai je ya haɗu da waɗannan matsafin a yi sihiri ma wani ɗan kasuwa ɗan uwansa. Wata tama kishiyarta. Eh, shikenan buƙatar ta biya. Eh, kuma an yi ciniki ne wadda ya yi wannan. Allah ce ciniki ne tsakanin lahira da duniya. Wannan bukatan daidai take da kasai da lahira. Ishtarawul hayatad duniya bil akhirah. Allah ce sun fanshi duniya sun ba da lahira. Wal azaba bil magfira, sun karɓi azaba sun ba da gafara. Amin.